Assalamu alaikum. Sunana Zainab. Ita 'yar uwan Jamila Aljiya. Barkanmu da warhaka. To, yau dai jawabi na a ɓangare ce ta soyayya. Yanayin bacci da masoyi. To, 'yan uwana mata dai, da farko dai abin da zan ce a ɓangaren tarayya da masoyi, yadda ake kwanciya tare da wanda ake so. To, kaga kwanciyar soyayya, yanayin zaman soyayya kala-kala, kowa da irin salo wanda ya iya, kowa da irin tasa. Ni irin wanda na sani zan faɗa, 'yan uwana. To, idan kina tare da wanda kike so, idan kuna tare dare yayi, kun ci abinci kun gama, kin kai mai ruwa, kun je kun yi wanka, kun sa kayan bacci, yayin da za a kwanta da masoyi. To, 'yan uwana mata, ba wai haka kawai don kin haɗa mai wa'annan abubuwa za ki je ki samu wuri ne kawai ki naɗe ki kwanta, ki je ki juye ta can, shi ma yana ta can ba. A'a, ba haka ake yi ba. Da zarar kin haɗa mai wa'annan abubuwan, yayi wanka ya zo ya kwanta, za ki ɗan samu mai ki ɗan shashafa mai jikinsa. Inda hali shi ma ya shafa miki. Kusan duka a cikin so ne. Aka ga dama shi zai shafa miki, ke ki huta. Kuma ya ga dama ke za ki shafa mai, shi ya huta a matsayin soyayya. Kuma kuka ga ba ku son hutu, shi ya shafa miki, ke ma haka. Idan kuka gama, ku sa kayan baccin ku, kun samu wuri kun kwanta. Kwanciyar soyayya fa kala-kala ce. Ba sai an kwanta an sadu ita ce soyayya ba. A'a, babbar matsalar a nan wurin kwanciyar nan ne, inda za a yi taɗi na kwantar da hankali. Za a kawo zantuttuka kala-kala masu daɗi irin ta soyayya kafin a yi bacci. Ba dole sai an yi wannan harkar an sadu ita ce soyayya ba, a'a. Uwana mata, ba wannan ne kaɗai soyayya. Wannan taɗin wurin baccin nan ne ma ake gane soyayyar kafin wannan abubuwan su biyo baya. Mace, kin iya kwanciyar soyayya ko baki iya ba? Kai namiji, ka iya ko baka iya ba? Daga nan ake fara ake tantancewa. To, iya gwargwado wanda ni na sani a nan shine wanda zan sanar mana, 'yan uwana mata. Idan kina tare da saurayinki kun gama wa'annan abubuwan da na faɗa a yanzu, kuka kwanta, idan ya kwanta, zai iya ya kwanta, ki ɗan ɗaga kanshi na farko fa, ki sa hannunki, shi ya kawo kanshi ya ɗan sa a hannunki. Ki ɗauki ɗayan hannu ki ɗora mai, shi ma ya ɗauki ɗayan hannu ya ɗora miki. Ba wai iya kwanciyar kaɗai za ku yi ba, wannan kwanciyar ne kaɗai ba fa, ɗan farko kenan yadda za ku fara. Na biyu, idan kuka ji kamar kun ɗan gaji, zai iya juyawa, ke ki zo ki ɗan hau kanshi ki kwanta, ba dukan jikinki ba, kar ki yarda, ki ɗan hauro da shi ɗan saman ɗan ƙirjin shi. Ki kwanta ki ɗan rungume shi a hankali, ba wai ƙarfin ki gaba ɗaya ki danne shi ne za ki kashe shi ba fa, a'a. A hankali za ki ɗan sa kanki, ki ɗan riƙe shi, shi ma ya ɗan riƙe ki. Kina ɗan shafa shi kaɗan, shi ma yana ɗan shafa. Har can kamar bacci zai ɗauko, kar ki fa yi bacci, kar ki yi bacci. Ki sake ɗago shi, shi ma ya ɗan juya. Ya ɗan sa inda kika kwanta ɗazu dai, shi ma ya ɗan juya. Saboda kin ga abun ba wai gajiya ba ne, duka a cikin so ne. Yana son ki, kina son shi, kin ga dole ne ku ɗan jujjuya kwanciyar nan yadda kowa zai more junan shi, ba mutum ɗaya zai tsaya yana more mutum ɗaya ba. Duk a cikin soyayya ne, ba wani maganan gajiya ko kin gaji ne ko wani abu, a'a, babu wannan. Kwanciyar daidai yadda za a kwanta a ji daɗi.
Idan ya ɗan juya, kuka ɗan kwanta, kuka ɗan gaji, zai sake tashi ku juya ku kwanta, ku fuskanci junanku. Idan ku fuskanci junanku, ɗan rungumi junanku, kama junanku sai ba da ƙarfi ba fa, ba takura ba a cikin wannan lamarin. Kwanciya ce ta soyayya, ba magana wani takura. Kana so, ina so ne muka haɗu yadda za a yi ba za a samu matsala ba. Ku sake ku juya ku kwanta. Ɗan shafe-shafen nan kar ka manta, kina ɗan shan bakin shi, kina ɗan lasa. Baby, a kaza ne, ya aka yi ne, ya aiki yau, ya kake? Wallahi baby, gaskiya ina son ka. Wallahi gaba ɗaya in ba tare da kai nake ba, sai in ji gaba ɗaya duniyar nan ba ta yi mana. Haka ce yasa ba na son abin da zai taɓa min kai. Ka san wallahi baby na ina son ka. Ba ni son wata matsalar da zai taso ya shiga tsakanina da kai. Kana ji na? Ke ɗan kwanta. Kwanta kuna nan dai kina ɗan shafa shi, kina ɗan shafa shi, yana ɗan shan naki. Ya gama duk abin da zai sa. Wannan fa kwanciya ce, ba a ce za a ci ba fa. Wannan duka a cikin irin ranar da za a huta, ba wai wani abu za a yi ba. Ɗan shafe-shafe ne kawai da ɗan shafe-shafe yadda za a yi a kwantar wa juna hankali, ana kawo shawara irin ta soyayya, a baby, ya za a yi? Sai shi ma ya kawo nashi tunani. Ni fa 'yar koyo ce soyayya. Ban fa nisa a ciki ba. Ɗan wanda na sani ita ce kaɗai nake faɗa, kar ku ce a ina so muku bayani akan abin da kuka sani. Ba haka ba ne, duk sanin ka akwai wani abin da baka sani ba, ko wani tunatarwa ne kawai wa. Allah na da wurin kwanciya ba wai shi ki zo ki samu miji ki wasu ku kwanta, shi yana can gabas, ke kina can yamma, amma ba ku san juna ba. Wannan ya juya ta can, wannan ya juya ta can. A wallahi haramun. Idan ma za ki juya, sai kin tambaye shi. Ah, mai gida, ah, baby, ah, kuma me kike kiran shi, darling, menene? Ina so in juya. Idan ya amince ki juya, sai ku juya. In bai amince ba, sai ku juya ta. Duk inda za ku juya, za ki iya kwanciya saman shi, za ka iya kwanciya saman shi. So, ni gaskiya iya abin da ni na sani zan iya yi shi ne wanda ya kaina. Ba yawan surutai ko jawabai da yawa zan tsaya ina ɓata muku lokaci. Ni dai kar ku manta, sunana Zainab, 'yar uwar Jamila.